Robot was created with the sole aim of reducing physical contact between doctors and COVID-19 patients in isolation centers.
How are you today? How are you coping? So you bend down a bit, you face the thermometer beam so that I will be able to take your temperature. First of all, we'll load the Mirabot with the drugs. The Mirabot has several compartments like shelf. We load it and with the drugs are all labeled for easy identification.
Ni ne mai tuka wannan robot ɗin wanda za mu je cikin asibiti mu kula da mutanen da suka kamu da wannan cutar corona. So in mun je, akwai abun da nake amfani da shi, wayannan abubuwan guda biyu. Zan sa wannan, wannan yana mun yi connecting ɗin shi ne da kan robot ɗin wanda zai bar ni in ringa ganin inda nake zuwa. Sai kuma wannan controller zan yi amfani da shi ne in ringa tafiya gaba ko baya.
As you all know, like every robot, Marabot has 6 artificial AIs which depicts its capabilities and extends its executing given tasks.
Marabot can take patient's temperature. It has an infrared thermometer which is located on top of its head, and it uses this to take the patient's temperature. The readings can be recorded by remote health personnel because of a smart camera which transmits these results in real time.
It was built by our school robotics team with the help of our coaches. The name Mirabot was picked because it's a combination of all the names that the students uploaded, so it's a mixture of different names.
Da muka gama project ɗin, muka nuna su NITDA suka ce wannan project ɗin yana da kyau, suka ce mana gaskiya za su support ɗinmu da kuɗi da technicians wanda za su iya yin wannan project ɗin su ɗan kara mata irin standard, saboda ko za mu iya siyarwa a international community, kuma government ɗin suke so su siya daga hannun mu, muka ɗan gyara shi sosai da zai iya yin aikin sosai.
Mun lulluɓe shi da atamfa don mu ba shi sunan Najeriya. To kuma mun gina Marabot da zai iya shiga isolation center ɗin yadda ba zai taɓa masu coronavirus ɗin ba.